بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na ishiriniya ta Alfazazi. Yau insha Allah za mu yi darasi na 22. Da uku ne? Yawwa, 22 ne, ina ka shiga? Za mu yi darasi na 22 insha Allah. Saboda ina rubutawa bai kamata a ce ba daidai ba ne. Darasi na 22 ne. Kai ne ka ɓata mana suna. Za mu tashi arafna bihi anna abidu mashi'atin atharna bihi lil ghaibi kulla khati'atin munihna bihi al arbaha ghayra nasi'atin hatadna bihi aba'a kulli khati'atin wa man qaddama al mahbuba ayqana bin nushi. Yace arafna bihi, arafna mun gano bihi da sababin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna abidu mashi'atin, mu bayi ne na mashi'a, wato bayi ne na Ubangiji subhanahu wataala, shi yake sarrafa mu yadda ya ga dama. Idan an ce al'abd bawa, yana da ma'ana guda biyu. Akwai al'abd bawa mai ma'anan bawan Allah mai bautawa Ubangiji subhanahu wataala, wannan shine musulmi, shi yake bautawa Allah ta'ala shi kadai, sai a ce wani bawan Allah ne, Abdullahi bawan Allah. Akwai kuma abdun mai ma'anan muzallal, wanda wato yake bin mashi'ar Allah, ko yana so ko baya so, duk yanda Allah ya ga dama ya yi haka zai yi. Wannan ko dukkan mutane bayin Allah ne ta wannan ɓangaren, domin yana sarrafa su yanda ya ga dama. Ya ce kai gabar dole kai, kai yamma dole kai, ka zauna ka tashi, ka ji yunwa, ka ji ƙishirwa, ka ƙoshi. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana sarrafa bayinsa yanda ya ga dama. Duk abin da kaga kai, to Allah ta'ala ne ya ga daman ka yi shi, shi yasa ka yi shi. To wannan shine abin nan abidu mashi'atin kenan. Hanyar dama, amma ba mai bautan Allah ma. To shi ko musulmi bawan Allah ne ko mai bautan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To manzala sallama shi ya ganar da mu haka, cewa dukkan abin da mutum zai yi to yana yi ne da ganin daman Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba abin da za ka ga daman ka yi sai idan Ubangiji ta'ala ya ga daman ka yi din sannan ka yi shi. In ya ga daman kuma baka isa ka ce kai baka ga dama ba, dole ya sarrafa ka yanda ya ga dama, kai bawan sa ne, shi ya halicce ka. Asarna bihi lil ghaibi kulla khadi'atin, asarna mun ciro kulla khabi'atin, dukkan wani abu boyayye, lil ghaibi wanda yake fake, bihi da sababin manzo Allah sallallahu alaihi, wato abubuwa na ɓoye da yawa wanda muka gano su da sababin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar wanda suka faru a baya, wanda manzon sallallahu ya ba mu labari na gaibu da abin da zai faru a nan gaba, da ma kai kanka halin kama ubai manzon Allah sallallahu ya gaya maka wasu labarai na halittanka wanda kai baka san su ba da sababin wahayin da ake masa. Saboda haka abubuwa na ɓoye da yawa muka san su, muka ruwaito su daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba don manzala sallallahu da ba za mu sani ba, ba za mu san labaran annabawan da suka gabata da farkon halittar annabi Adam alaihi salatu wassalam, da abubuwan da suka faru da annabawan da aka aiko, da abin da ya faru tsakanin su da mutanen su har zuwa kan manzala sallallahu, da kuma abin da zai faru nan gaba, da tashin alkiyama, da hisabi, da aljanna da wuta. Dukkanin waɗannan abubuwan ɓoyayyu ne, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin su ta hanyar wahayi, ko dai alqur'ani ko kuma hadisansa, dukkaninsu daga Allah ne subhanahu wataala a bisa isarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan daraja ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kamar yadda muka faɗa, manzon sama ba ya san gaibu ba ne, sai dai ana sanar da shi, Allah yana sanar da shi gaibun da ya ga daman ya sanar da shi, shi kuma sai ya gaya wa al'ummarsa. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Ya san gaibu, baya bayyana gaibunsa kowa sai wanda ya yarda da shi daga cikin manzanninsa. Kenan akwai gaibun da ya sanar da manzanninsa, su kuma suka sanar da mu. Akwai kuma gaibun da bai sanar da su ba, su ma ba su sani ba, Allah ta'ala shi kaɗai ne ya sani.
Yace munihna bihil arbaha ghaira nasi'atin. Munihna, an ba mu al'arbaha, riba da yawa, ghaira nasi'atin, ba tare da jinkiri ba, bihi, da sababin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato mun ci riba na rayuwar duniya da lahira da sababin shiriyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita. Al'arbahu jam'u ribhin. In kai ibada ka ji daɗinta a nan duniya, sannan kuma ga ladan da Allah ta'ala ya tanada maka a lahira. Saboda haka shiriyan da manzo sama ya zo da ita ta gyara mana ƙwaƙwalenmu, ta gyara mana zukatanmu, ta gyara mana jikunanmu da sauransu, ba tare da wani jinkiri ba. Kafin zuwan manzo Allah sallama ta mutane kaman dabbobi suke, kamar yadda Ubangiji ta lace ula'ika kal an'ami bal hum adall, kaman dabbobi suke, sun fi ma dabbobi rashin hankali. Amma manzo Allah sallama ya zo ya tsamar da mu daga wannan jahilcin da wannan rashin hankali din. Sai ce hadadna bihi a aba kulli khadi'atin. Hadadna, mun sarayar da aba a nauyaye nauyayen kulli khadi'atin, dukkan zunubai, bihi, da sababin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zunubanmu na jahiliya da zunuban shirka da aka yi a baya, duk wanda ya shiga musulunci shikenan ya zubar da dukkan waɗannan laifuffuka ne. Manzon Allah sallallahu kuma shi ya zo da addinin musulunci. Ubangiji ta ce wa qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Saboda haka in suka bar shirka an gafarta musu. Ko manzo sama ya ce amma ala ta'lam ya amru an al-islam yahdi ma kana qablahu. Ai musulunci yana rusa abin da ke kafin sa na zunubi. In ka riga ka musulunta shikenan. To bayan ka musulunta ma in kai laifi kuma akwai tuba wanda manzo Allah sallallahu ya zo da ita. At-taubatu tahdimu ma kana qablaha. Tuba tana rusa abin da ke kafinta. Ita manzo Allah sallallahu shi ya koya mana istighfari da yadda ake tuba din. Saboda haka kenan muna zudda zunubanmu da muka ɗauka, laifuffukanmu da muka yi wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala da sababin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba don shi ba da ba mu san yadda za mu yi mutuba ba. Sai ce wa man qaddama al mahbuba, duk wanda ya gabatar da abun so, yana nufin wajen neman bukatansa, aikana bin nuci, wato zai yaƙini da nasara. To idan buƙata ne ta lahira, bautan Ubangiji subhanahu wata'ala, sai ka gabatar da manzala sassama ya zama shine jagoranka, shi yake ɗora ka akan shiriya ɗin, baka bauta Allah da komai sai da abun da ya zo da shi ya shir'anta shi, to kana da yaƙinin za ka samu kyakkyawan sakamako a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma kana da yaƙini nasara ga wannan abun da ka sa a gaba na ibada da neman lahiranka. Idan ko yana nufin cewa in kana da wata buƙata ta duniya ta addu'a, za ka tinkari manzala sama ne ka sa shi a gaba, buƙatan ka za ta biya. To wannan in yana raye ka je ka ce maka addu'a, idan ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ta'ala sai kai nasara, kamar yadda sahabbai diwa sun je sun kai masa buƙatunsu na addu'o'i kuma yayi kuma an amsa. In ko bayan ya rasu ne, to babu abin da za ka kai masa, sai dai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala a bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi kan kansa ba za ka roƙe shi ba, domin ya ce man istaghasa min ghairillah faqad ashrak, duk wanda ya nemi wani yayi masa wani masifa ba Allah ba, yayi wa Allah shirka. Kuma ya ce wa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah, shine ma'anan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In za ka roƙa, ka roƙi Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yace yadahu humal haddani lil ba'si wan nada, yanubani fil ma'ana anil muzni wal muda, falillahi ma arda walillahi ma wada, hamad dina wad dunya bi ardhin min al huda, waladnin min at taqwa wa zaqfin min an nusi. Yadahu, hannayensa sallallahu alaihi wasallam, humal haddani, su ne kaifafa guda biyu, lil basi, don yaƙi, wannan da kyauta. Hannayensa wato kaifi biyu ne, in an zo wurin yaƙi suna aiki, suna da jaruntan da za su karya kafurai, in an zo wajen kyauta kuma suna miƙawa. Za su ma mai kyauta ne, sannan kuma mai yaƙi ne. Wannan dukkaninsu siffofi ne masu kyau, kuma siffofi ne na jarunta. A ce ba ka da tsoro, kana iya yaƙi da abokanin gaba, da kuma kana iya kyauta da dukiyanka. To manzo sama ya haɗa dukkan wannan ash-shaja'a wal jud, wato sadaukantaka, jarunta, da kuma ainihin Kyauta. Shi yasa a wajen yaƙi idan tsoro yayi tsoro, sahabbai suna zuwa su ɓuya a bayansa, zo su fake a bayansa. A wajen kyauta ko sun ce ajwadan nas wa kana ajwada min rihil mursala, yafi kowa kyauta, ba mai iya ma irin kyautansa sallallahu alaihi wasallam. Don yana iya ba da kaf abun da ya mallaka, komin yawansa, ya zauna bayi da komai. Kaga yana da wuya ko mutum ya iya yi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da cewa sai na Abubakar ya yi koyi da manzon sama, amma ba koyaushe ba, a lokacin yaƙin Tabuka. To shi kuma manzon sama da'iman a haka yake, in dai abu ya zo to sai ya ba da shi hankalinsa ya kwanta sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ya nubani, hannayensa guda biyu suna miyewa fil ma'ana, a wajen ma'ana, anil muzni, daga girgije, wal muda, da kuma wuƙa, kaman ka ce shine takobi, kaman takobi. Wato idan shi girgije yana ba da kyauta ne, yana zubo da ruwa, alheri yake yi. To manzon sama ma yana zubar da kyauta, ya dinga miƙawa, kaga ya me girgije kenan. Maimakon girgije to shi ma hannunsa girgije ne. Sannan maimakon wuƙa wanda za a yi yaƙi da ita a raunana abokanen gaba, to hannunsa ma yana irin wannan aiki ɗin sallallahu alaihi wasallam. Almuda jam'i ne na mudya, wuƙaƙe kenan, shine muda. Sai ce falil ma'arda, ma'arda abun da ya halakar, falillahi sanin lamarinsa sai Allah. Wato mamakin abubuwan da manzon sama ya halakar da hannayensa na abokanin gaba. Walillahi ma wada, ma wada abun da ya bayar na kyauta kuwa, walillahi shi ma sanin al'amarinsa sai Allah. Irin kyautan da ya ta yi, ta bayarwa, ya ta bayarwa sallallahu alaihi wasallam. Wannan sifofi guda biyu a cikin makarimul akhlaq suna gaba gaba: jarunta, wato rashin tsoro, da kuma ainihin kyauta. Idan kana da su to ko a zamanin jahiliya kai wani ne, ballantana a zamanin musulunci. Yace hamaddina, ya kiyaye addini. To kaga da matsoraci ne ina zai iya bawa addini kariya? Idan marowaci ne ina zai yi wa addini hidima? Hamaddina ya tsare addini wa duniya da duniya, bi azzin, da takobi, minal huda, na daga shirya. Wato ya tsare addini da duniyar musulmi da takobi na shirya, ko dai takobi na zahiri na wurin yaƙi, ko shiryan da ya zo da ita, duka guda biyu. Al'abbu shine takobi, huwa al'abbu muhannadu laysa yanbu, tusibu bihi maqatila man aratta, wa kanzun la takhafu alayhi lissan, khafif alhamli yujadu haythu kunta. Ilimi. Saboda haka al'abbu shine takobi. To manzo sama yana da takobi na shirya wanda yake yanke wato wuyayen abokanin gaba. Sai ce waladnin, da kuma mashi, minat taqwa, na tsoron Allah. Mashi, ka mashi shi ma ana yaƙi da shi. To manzo sama yana da mashi na tsoron Allah wanda zai je yaƙi fi sabilillahi da shi. Sannan kuma ga tsoron Allah da yake bashi kariya. Duk wanda ya ji tsoron Allah to Allah zai sa kowane irin abu ya dinga jin tsoronsa. Wa zakhfin, da kuma sulke, minan nushi, na nasihu. Wato sulke shine rigan yaƙi, rigan ƙarfe wanda ake sawa saboda in an buge ka da takobi ko wani abu bai zai shiga ba. To kaga wayannan dukkanin su kariya ne, takobi, mashi, sulke abubuwa ne na yaƙi. To sai siffanta su da abubuwa guda uku kuma. Maimakon takobi, in kana da shiriya to kaga kai maganin kafurci kenan, ka riƙe shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maimakon mashi sai zama kana da tsoron Allah, kana da babban abin nan makami. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, Allah zai baka mafita a kowane abu. Sannan maimakon abin nan dir'un shine sulke, rigan ƙarfe, to sai ka samu nasihu, ya zama kana riƙe da nasihu masu kyau na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kaga ka gama lafiya. Yace laqad dalla isra'ul ilahi bi 'abdihi ala annahu qad khussa minhu bi wuddihi, muhalun li'aishi an yadiba li faqdihi, haramun ala qalbi suluwun li bu'dihi, wa anna li harrani jawanihi bin nadhi. Yace laqad dalla isra'ul ilahi bi 'abdihi, isra'in al'ilahi Ubangiji ta'ala bi abdihi da yi da bawansa, laqad dalla haƙiƙa yayi nuni ala annahu a bisa cewa manzon Allah sassama qad khussa haƙiƙa an keɓance shi bi wuddihi da soyayya Da soyayyansa minhu, daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Wato Isra'in da aka yi da manzo sama ya nuna akwai wata soyayya keɓancicciya da Allah yake yi wa manzo sama fiye da sauran annabawa. Isra'i shine tafiya da aka yi da shi daga sama, ai daga ƙasa aka yi sama da shi. Abin nan, afuwan, tafiya da aka yi da shi daga Baitul Maqdis, daga ɗakin Kaaba aka kai shi Baitul Maqdis, shi yake cewa Isra'i. Mi'raji kuma daga Baitul Maqdis aka yi sama da shi. To amma in ana son a dunkule su gaba ɗaya sai a ce Isra'i kawai, saboda Isra'i yana haɗe da Mi'raji, ba sai an ce Isra'i da Mi'raji ba. To nan duk hadda Mi'rajin ake nufi. Daga Baitul Maqdis, daga ɗakin Kaaba aka ɗauke shi da Buraka, wata dabban da babu irin ta duniya, aka kai shi Baitul Maqdis. Daga nan kuma da aka ya ɗauke shi aka yi sama da shi har aka wuce saman bakwai da shi. Kaga wannan duka yana nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma aka tara masa annabawa ya musu limanci a Baitul Maqdis. To al-Isra mazidu thulathi ne na sara. In an ce sara shine yayi tafiya da daddare. Al-Isra'u kuma an tafiyar da shi da daddare, saboda a cikin dare ne aka yi Isra'i din, aka ɗauke shi aka kai shi Baitul Maqdis aka yi sama da shi. To shi yasa ake cewa abun Isra'i. Isra'i sai ce muha, wannan kususiya ce ta manzon Allah sama, duk annabawa wanda ya samu wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga Annabi Musa yayi magana da Allah, ita ma wata maziya ce tasa, daraja ne nasa. Amma da Allah zai magana da shi Turu Sina ya je, wani dutse ne a Egypt, a Masar, a nan wurin ya je Allah ya magana da shi. Amma manzo sama kuma sai da Allah ya yi sama da shi ya wuce Baitul Maqdis, har aka wuce Sidratul Muntaha inda mala'ika Jibril ma bai isa gaba ba, sannan Ubangiji ta'ala ya gana da shi. Wannan saboda darajansa a wajen Allah subhanahu wataala. Yace muhalun, ba zai taɓa yiwuwa ba, li aishi ga rayuwa na an yaɗi bai yi daɗi li faqdihi, saboda rashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda manzo sallallahu ya bar duniya ban samu na gan shi ba, to rayuwa ta bara ta yi daɗi ba. Al-muhal shine ma la yutasawwaru fil aqli wujuduhu, abinda a hankalce ba za ka iya suranta shi a kwakwalwanka ba, shi yake cewa mustahili, abinda bai zai yiwu ba kwata-kwata. To shi ya ɗauki tunda dai babu manzo Allah sama, saboda son da yake wa manzo Allah sama, to bayan da za a yi rayuwarsa ta yi daɗi bai zai yiwu ba ma, shi bare suranta haka ba ma a ransa, saboda son da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son mutum kana begensa ba ku haɗu ba, to akwai wani ƙuƙuna a zuciyanka kullum, shi ake cewa alwashdu, ƙuƙuna, kana jin zafin baka haɗu da wane ba, baka haɗu da wane ba. Wani abun ba za ka rabu da shi ba, zai iya hana ka bacci, zai iya hana ka bacci. Masu neman aure suna sanin wannan, musamman in akwai alama za ta kuɓuce maka, kana son ta kaman za ka mutu, kuma alaman zai wuya haura maka ita, to wannan ƙuƙuna zai ta damun ka. Kaga son ya zama cuta, ya zama ciwo kuma, sai ka shiga damuwa kuma, har sai ran da aka yi auren tukunna za ka samu kwanciyar hankali. Haramun ala kalbi, ya ce haramun haramun ne, wato abun hanawa ne, ala kalbi akan zuciya na, sulun sun cewa li bu'dihi saboda nisantansa. Sun cewa wato in ji son sa ya fita a raina saboda wai shi yana Madina, ni kuma ina Egypt. Yace haramun, ya ce bai zai taɓa yiwuwa ba a zuciya na in ji na fidda manzo Allah sassama a zuciyata saboda kasancewa na yi nesa da shi, shi yana wata ƙasa ni ina wata ƙasa. Yace bai zai yiwu ba. Shine ma'anan sulun ɗin kenan, sun cewa fitan abu. Wannan kalma ta haramun dama can akwai ta. Ma'anan haramun shine mamnu'un, abun hanawa. Imrul Qais ya ce jalat li tasra'ani fa qultu laha khsiri inni imru'un sar'i alayki haramu. Ta yi ta zagaya don ta kada ni, nace a ki takaita ni, haramun ne mutum ya iya kada ni, wato mamnu'un ne, ba zai yiwu ba, an hana. Yace to wa anna, ta ya zai yiwu li harranil jawanihi ga mai ƙuƙunan sasanni bin nabhi ya amfana da yayyafin ruwa. Zuciyanka ne take ƙuna, don an yayyafa maka ruwa ta ya za ka ji sauƙi? Amma da fatan jikinka ne zazzaɓi ya dame ka, jikinka na ƙuna yana zafi, sai aka zo ana shafa maka ruwan sanyi, to za ka ji sauƙi. Ya ce to taya mai ƙuƙunan zuciya cikin can cikin namansa, don an shafa an yayyafa masa ruwa zai ji wani sauƙi? Ya ce ba zai ji ba. Kenan shi sauƙinsa kawai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kaliftu bi hubbil Hashimi Muhammadi wa akkada hubbi fihi an ummi ma'badi Hadithun bidarri shati lil mashi bil yadi hala dhikruhu fi qalbi kulli muwahhidin fa kulluhum yumsi mashuqan kama yudhi. Yace kaliftu bi hubbil Hashimi, na lizimci son ba Hashimi Muhammadin, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun san kabilan Banu Hashim daga cikin Qurayshawa ne aka samu Banu Hashim, kuma cikin Qurayshawan babu kamar Banu Hashim. To kabilan da manzo Allah sama ya fito a cikin ta kenan, yana cikin Banu Hashim. To sai ya ce na lizimci son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaliftu daga taklif ne, wa minhu taklif kai zaka ce kulliftu, al-lizimta mini. At-taklif shine al-ilzam, kaga mukallaf wanda aka lizimta masa wani abu. To khalifa kuma shi ne ya lizimci abu, shi ba lizimta masa aka yi ba. Shi yasa ce kaliftu bi hubbil Hashimi Muhammad, na lizimci son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akkada hubbi fihi an Ummi Ma'badin hadithun, shine fa'ilin hadithun can baitin gaba, hadithun wani labari bidar rishati da ɓuɓɓugan nono na akuya ko tinkiya ko rago, a yabina ko tinkiya kai, lil mashi bil yadi, domin shafan hantsan da aka yi da hannu. Wa aka da hubbi, shi ya ƙarfafa, ai an Ummi Ma'badi, wanda aka karɓo daga Ummi Ma'bad. Wa aka da hubbi, shi ya ƙarfafa so na fihi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun fahimci maganan? Ya lizimtawa kansa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace abinda kuma ya ƙara ƙarfafa masa son manzon Allah sallallahu alaihi shine wani labari da aka karɓo daga Ummu Ma'bad cewa manzo Allah sallallahu ya taɓa hantsar akuyan da ba ta da nono, kuma nono ya kama bubbugowa, suka sha suka ƙoshi. Yace to wannan ya ƙarfafa son da nake wa manzon Allah sallallahu alaihi. Wannan wata mu'jiza ce ta bayyana a lokacin da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, da shi da Sayyidina Abubakar da mai nuna musu hanya da wani. Suna tafiya sai suka iso haiman Ummi Ma'bad, tantinta. Su kuma Laraba dama in dai suna inda baƙi suke shigewa, to suna fitowa su ɗan ba su ruwa su sha, in suna da wani abu ma har abinci za a iya dafawa ko nama. Eh, duk in ka hango kana cikin tafiya sai ka hango wuta daga nesa, to kawai ka tafi wurin, za ka samu wani balarabe ne yanka wata dabba yana jiran ina baƙi ya taimaka musu ya ba su abinci. To ita tana mijinta ya tafi kiwo, ita kuma tana irin wannan ba da abinci da ruwa da sauransu. Sai manzo sama sai ya ratse wurinta. Kaga wannan ba roƙa za ka yi ba fa, ba magana roƙo, haka suke so su dama. To da ya ratse ga ruwa nan, sai manzo sama sai ya ce babu nono? Sai ta ce babu wallahi, an tafi da dabbobi wurin kiwo. Sai ya ce ga can wata akuya ina hangowa. Sai ta ce wannan akuyan ba ta da komai, kuma saboda ma ƙwanjomimmiya ce ba ta da lafiya, shi yasa ba a tafi da ita wurin kiwon ba, ta sha wahala, ta ji jiki. Sai maza sun ce to ni dai in kina so ki bani akuyan nan dan tatsi nononta. Sai ta ce bismillah. Babu nono, hantsa a yankwane ba komai. Manzala sama sai addu'a ya tofi, sai ya taba hantsan kawai sai nono ya kama bubbugowa. Ita ta ba da labarin da kanta, ta ce sai aka kawo ƙwarya aka ba aka tatsa aka ba ta tasha. Ya ba Abubakar, ya ba wannan, sai da ya ba wa kowa sallallahu alaihi wasallam, sannan shi kuma sai ya sha. Eh, wato Laraba suna cewa saqil qaumi akhiruhum shurba, wanda yake ba mutane ruwa to shine ƙarshen ƙarshen sha. In kana raba abinci to zama kai ne ƙarshen ci. Ina Bello yake? Sau da haka zo kana rabawa ka ce za ka fara ci, ko ka je ka faka wani abinci a gefe, sai an gama kai kuma ka je ka ɗauko naka kada naman ya ƙare ko wani abu. To kaga ba haka ya kamata ba. To maza su sai da ya bawa kowa ya sha, sannan shikenan sai ya abun nan, sai shi ya sha. Sannan sai ta kawo ƙorin kuma aka ciccika mata, shikenan sai tafi. A sai ta gama kallon manzo Allah sallallahu ta gama kallon siffofinsa. Mijinta da ya dawo sai aka ba shi nono, sai ce wannan fa? Sai ta ce ai akuyan da ka bari nan ne wani mutum, wani bawan Allah ya zo ya taɓa hantsanta, sai nono ya ta zuba. Ya yake? Shine mai siffan kaza kaza, mai hasken fiska, mai kaza, ta faɗan Siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na halittansa da na ɗabi'ansa ma, har maganansa ma sai da ta siffanta. Idza takallama alahul baha'u wa idza sakata fa alaihi alwaqaru. In yayi magana sai ka ji wani kwarjini ya mamaye shi, sai ka kwarjini ya mamaye shi. In yayi shiru kuma sai ka gan shi cikin nitsuwa. Sai ya ce to wannan shine annabin da ake cewa ya bayyana, wannan shine siffofinsa. Da sababin wannan yayi imani. To wannan mu'jiza ce, abu ne wanda al'ada bai zai faru ba sai ya faru. In ba annabi ba waye ya taba ka taba nu hantsan akuya kawai shikenan sai nono ya kama bugowa, alhalin ba ta da nono. To wannan ya ce wannan kissan ita ta ƙarfafa son da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anan wa akkada hubbi hadithun, wani hadisi ne ƙarfafa soyayya na bidarri shati, wanda ya bayanin an bubbugan hantsan akuya. Addarhu shine bubbugan nono, hantsan akuya, lil mashi bil yadi, saboda shafa da hannu, manzala ya shafi hantsan kawai. Kuma wannan shi ya ƙarfafa so na fihi dangane da manzala sallallahu. Ta ce kuma an Ummi Ma'badi, daga Ummu Ma'bad aka ruwaito hadisi. Hala zikruhu, abin nan ambatonsa yayi daɗi, yana yin daɗi fi qalbi kulli muwahhidi, a zuciyan dukkan mai kaɗai ta Allah. Duk mumini aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ji daɗi a ransa. Domin daga cikin sharuɗan imani shine ka ji kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ba son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mumini ba ne, kafuri ne, ko da yana sallah kuwa. To kaga duk wanda aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ji zuciyarsa ta yi daɗi in dai mai kaɗai ta Allah ne. Fa kulluhumu, dukkaninsu su muwahhidun ɗin kenan, masu kaɗai ta Allah musulmi, yumsi fa kulluhumu, kowannensu yumsi yana yammaci mashuƙan, yana mai abun begantarwa zuwa ga manzon sama, wato yana begen ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa yudhi, haka ne, kama yudhi, kamar yadda yake hantsi, kamar yadda yake wayan gari da hantsi yaje yana son ya ga manzon sama, haka kuma idan yamma ta yi ma haka zai ji har gari ya waye yana son ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bege shine kana son abu kuma kana son ka gan shi, kana son mutum kana son ka gan shi, shine kana begen sa kenan, shine al-ishqu. Fa kam min siqamin qashafa minhu dibbuhu fa nahnu bihi nab'a bihi wa nuhibbuhu wa naqtulu min a'da'ihi man yasubbuhu habahu bi ashtati al-fada'ili rabbuhu wa hasbuka ma qad ja'a fi surati al-fath. Fa kam da yawa min siqamin, daga cututtuka, kashafa, wato wanda ya waraka, min kashafa minhu, wanda maza su ma kashafa dibbu, wanda maganinsa ya warkar da wannan ciwon, minhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato da yawa cututtuka manzon sama ya ba da maganin su. Cututtukan kala biyu, akwai cututtukan zuci, akwai kuma cututtukan jiki. Duk manzon sama ya ba da maganin su. Ya ba da maganin shirka, da maganin hasada, da maganin kiyayya wa ƴan uwa, da maganin munafurci da kafurci. Duk cututtuka na zuciya ba da maganin su. To haka nan kuma cututtuka na zahiri ma yana ba da maganin su. Har aka yi littafi guda aka abin nan ware hadisai da suke magana akan magungunan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a tibbun nabawi, kamar yadda Ibn Qayyim ya wallafa. Yace fa nahnu bihi, mu muna riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ma'anan bihi, mutamassikuna bihi, nab'a bihi, muna alfahari da shi, wa nuhibbuhu, ko muna son sa, muna alfahari da shi kuma ko muna son sa. Wannan har ya sa na tina da Mursi, Allah ya ji kansa, shugaban ƙasan Misra wanda ya rasu. Da ya je majalisar ɗinkin duniya zuwansa na farko, bayan ya yi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ya ce alladhi nuhibbuhu wa nahtarimuhu wa nu'adi man yu'adihi wa nahtarimu man yahtarimuhu. Ya kira sunan manzo sama a majalisar ɗinkin duniya, duk kafiran nan suna ji, sun sa wannan abun fassaran a kunninsu. Ya ce wanda muke girmama shi sallallahu alaihi wasallam, muke ganin darajansa, ko muke daraja wanda yake girmama shi, muke gaba da wanda yake gaba da shi. Ka san kafirai nan ba su ƙyale shi ba ne, sai da su kamar bita da kulli. Yace wa naqtulu min ada'ihi man yasubbuhu, wa naqtulu, muna kashe, man yasubbuhu, duk Wanda yake zagin manzala sa sama min ada'ihi, daga abokanin gabansa. Dama duk wanda ya zagi manzala sama hukuncin sa hukuncin kisa ne, ko da musulmi ne, kuma ko ya tuba ba za a karɓi tubansa ba, zancen da ya fi inganci. In dai musulmi ya zagi manzala sa sama, to ko ya tuba sai an kai shi lahira, sai dai tuban nasa ya amfane shi inda gaske ne. Ta ce fatawan Imam Malik, kuma Shekul Islam Taimiyya rinjayar da ita a cikin abin nan As-Saiful As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul, wani littafi da ya ce takobi zararre akan dukkan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunan littafin kenan. To saboda haka zindiki ne. To in kuma kafuri ne, sai a duba da ya zagi manzon Allah, ya zage shi da abin da ya kafurta da shi ne ko da wani abu daban. Idan da abin da ya kafurta da shi ne, za a ƙyale shi. Shine kamar ya ce manzon sama ƙarya yake, to ai dama ya ƙaryata shi ne, shi yasa bai yi imani da shi. Amma ya aibanta shi da wani abu, ya zage shi da wani abu daban ba wannan ba, wanda ba zan iya buga misali ba, to wannan kuma za a kama shi a kashe shi, hukuncin sa hukuncin kisa ne, sai dai in ya musulunta. Ya shi kafir ya musulunta kuma sai a ƙyale shi, da maƙiyin manzo Allah ne, yanzu ya dawo masa yin manzo Allah. Amma musulmi ta ya zaka, musulmin da zai iya zagin manzo Allah sama, ya zaka ka gane imaninsa? Ai zindiki ne wannan, munafiki ne, sai dai a kai shi lahira. In ma tuban na gaske ne, je amfane shi a can, amma ba za a ƙyale shi ba. Yace habahu bi ashtatil fada'ili rabbuhu, habahu rabbuhu, ubangijinsa ya bashi bi ashtatil fada'ili, da kala-kalan darajoji, nau'i nau'i na darajoji daban-daban Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi. Ya bashi abun nan Isra'i, ya bashi Mi'raji, shine shugaban annaba, shine mai tuta liwa'ul hamd ranan abin nan, ranan alkiyama, tuta ta yabo, duk wani annabi yana ƙarƙashin sa, shine mai farkon wanda zai, shine wanda zai ceci al'umma a farfajiyar alkiyama, shine farko wanda zai shiga aljanna. Darajoji daban-daban wanda babu mai irin su sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To habahu ma'anansa atahu, shine ya abun nan ya bashi. Sai ce wa hasbuka, ya ishe ka ma qajja abun da ya zo fi suratul fatahi, a cikin suratul fatahi. Inna Allah ta'ala ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah ta'ala ya ce mun maka buɗi, buɗi mabayyani. Fatahu Makka, lokaci an je sulhul Hudaybiya aka hana su shiga Makka, sai Allah ya masa albishir, zaka zo ka shiga Makka. Aka zo aka yi fatahu Makka, ya ƙwace garin, garin ya zama nasa. Sai wanne ya zama fatah, buɗi ne mai girma, har ya zo ya mallaki duniyan lokacin. Kuma Allah ta'ala ya ce ya gafarta masa zunubansa wanda ya a baya da ma wanda zai nan gaba in zai yi. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya cika masa ni'imansa, kuma ya shirye shi ta farki madaidaici, sannan ya taimake shi taimako mai girma, taimako mai izza, wanda ba wani wanda ya isa ci nasara a kansa ko galba a kansa sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya bar duniya sai da ya ci nasara akan kowa, ya tabbatar da addininsa. Shi to abin da ya zo a wannan suran ya ishe ka na bayyana darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shafana fanajjana min alhulki tibbuhu فبالحق ما نشتاقه ونحبه أليس الذي إذا حط بالغفر ذنبه حباه بأشتات الفضائل ربه وحسبك ما قد جاء في سورة الفتح. شفانا طبه، maganinsa ya warkar da mu, magani maza sama, magani na bata, magani na cututtuka. Fanajjana, sai ya tseratar da mu min alhulki, daga halaka. Ai ba don maza sama ba da mutane sun halaka. Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Saboda haka da sababi maza sama ne muka fita daga wannan batan gaba ɗaya. Kaga shi ya tseratar da mu da magungunan da yake bayarwa na cututtukan zuci da kuma wato ainihin cuta na zahiri. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Yace fa bil haqqi, da gaskiya ne ma nashtaquhu muke begen sa. Ma ɗin nan suka ce za'ida ne. Fa bil haqqi nashtaquhu, muna begen sa da gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam. Wa nuhibbuhu, kuma muna son sa da gaskiya, so na gaskiya, ba irin son yan bidiya ba. Su ba a baki suna son sa amma suna take sunnoninsa da shiriyansa, kuma suna ɗaukan shiriyan wani, amma a baki kuma za su nuna suna son sa. Yace alaysa allazi idh hadda bin gufri dhanbuhu, alaysa allazi, manzo sama ba shine wanda Idh hatta dhanbuhu, zunubin sai zube, bil gufri, da gafarawa. Ba Allah ta'ala ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama? Allah ya riga gafarta masa tun a duniya. Shi yasa da yake qiyamul laili kafuwansa na kumbura na fashewa, Aisha tace zaka tsora wa kanka wannan alhalin an gafarta maka? Cewa ya afala akunu abdan shakuran, ko uhibbu afala uhibbu an akuna abdan shakuran. A wani riwaya ya ce ina so yanzu ba mai godiyan Allah, godiya ne yake wa Ubangiji subhanahu wataala. Habahu bi ashtatil fada'il rabbuhu, ubangijinsa habahu ya bashi bi ashtatil fada'ili da nau'uka na wato ainihin baiwa. Haba shine ya ba, haballahu nabiyya mazida fablin ala fablin wa kana bihi rahima. Ashta jam'u abun nan, ashta jam'u shatta ne. Ashta wato abubuwa masu wanda suke nau'i kala kala daban-daban. Yace wa hasbuka, ya ishe kama qad jaa fi suratul Fatih, abin da ya zo a cikin suratul Fatih shine wanda muka karanta dazun, inna fatahna laka fathan mubina. Yace la in ghaba anna innahu ghairu ghaibi, shine na'am, shine ko la in ghaba anna innahu ghairu ghaibi wa maskanuhu bayna al-hasha wat-tara'ibi, faya laitana qabla iqtidafi an-nawa'ibi hafafna bidhaka al-qabri min kulli janibi linarwa bimar'ahu min adh-dhama'i al-barhi. Yace la in ghaba anna, idan ma ya fake mana yanzu ba ma ganinsa saboda ya rasu, to innahu ghairu ghaibi, to shi fa ba a fake yake a zukatanmu ba, yana nan a cikin zuciyarmu sallallahu alaihi wasallam. Wa maskanuhu, wurin zamansa, bainal hasha, tsakanin kayan ciki ne, wat tara'ibi, da kararkarma, wato shine wannan kashi na nan ɗin nan kenan a ƙirji kenan, yana nan a abun nan a zuciya, shine fassaran innahu ghairu ghaibi, yana nan tsakanin kayan ciki da wayannan kasusuwa na ƙirji, shine kararkarmar ƙirji, wato yana nan tsakanin wasu kenan, yana nan a ƙirji kenan a cikin zukatanmu. Yace fa ya laitana, ina ma qabla iqtidafin nawa'ibi, kafin masifu su fauce mu, wato kafin mutuwansa kenan, ina ma a ce hafafna bi zakal qabri, mun kewaye wannan kabarin, min kulli janibi, daga kowane ɓangare. Wato yana begen ya je ya kewaye kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan yana nufin ziyara kawai wannan babu laifi, amma a je a kewaya shi kamar yadda ake ɗawafi, wannan kan ba a yi, musulunci ya hana. Ɗakin Ka'aba kawai ake kewayawa don ibada. Yace linarwa, don mu ƙoshi, bimar'ahu, da maganansa, fiskansa kenan, min zama barhi, daga kishirwa mai tsanani, wato kishirwan bege kenan ko mu gan shi mu ƙoshi saboda kishirwa mai tsanani. Duk wannan isti'ara ne, wato mu masa gani sosai mu more, shine ma'anansa. Aqamna wa naru shauqi tuzki talahuba wa rumna ilayhi as-sayra wal hukmu qad aba ولو قد وجدنا نحوه بعد مذهبا حثثنا إليه العيس شرقا ومغربا سراء إلى أن ندرك اللمح باللمح لمع باللمح. Yace aqamna, mun zauna, shine ma'anan aqamna. In aka ce qumna kuma mun tashi kenan. Aqamna, mun zauna irin zaman gari, ba zama da duwawu ba. Wa naru shauƙi, amma wuta na bege na son ganin manzala sa sama, tuzki, tana boruwa, tana ƙuƙuna, talahuba, don buruwa, wato tana ta ci, wutan begen yana ƙona mu a cikin zukatanmu. Amma dai muna nan muna zaune don ba mu da ikon tafiya, ba mu da ikon mu je mu ziyarce shi. Tuzki shine tana tashta'il, tana furuwa, tana belu, talahuba domin buruwa din. Warumna ilaihi saira, mun yi nufin asaira tafiya ilaihi zuwa gare shi, wal hukumu qaddara kad a baya ki haka. Eh, mu muna son mu tafi a zuciyar muna so, amma kaddara kuma ya hana mu tafi. Allah bai kaddara mana mu je mu ziyarce shi ba. An ce bai taba zuwa Madina ma, duk begen da yayin nan da yabon da yayin nan. Alhukumu ana nufin kaddara, hukuncin Allah kenan. Walau qad wajadna nahwahu ba'du madhhaba, walau qad wajanna, da za mu samu mazhaban matafiya, nahwahu, jihar manzala sa sama ɓangaren da yake can wajen Madina, ba'du, daga baya. Shi yasa bai ce ba'da ba, ka kula da wannan ba'du daga baya, lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, ba'du daga baya. To hasasna ilaihi Isa, Da sai mu zaburar da fararen raƙuma, mu sa su su yi sauri izuwa ga manzala sa sama sharqan, muna masu yin gabas, wa magriba, kuma muna masu yin yamma. Wanda yake yamma ya gabas, wanda yake gabar kuma ya yamma, ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sira'an, muna masu gaggawa, ila an nudrika lam'a, har mu je mu riski haske, bil lamhi, da harara. Wato shine gani dan kaɗan kaɗan haka. Wato har mu je mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mu ziyarci kabarinsa. Yace hasasna yatlubuhu hasisan kenan, shine gaggawa. Al'isu su ne fararen raƙuma. Al'isu fararen raƙuma. Yace wa ballatin laysa biha anisu illa al-afira wa illa al'isu. Da yawa gari babu masu ɗebe kewa sai dai bakwane da fararen raƙuma kawai. Al-afir bakwane, jam'in ɓauna. Isu kuma fararen raƙuma. To ya ce da za mu samu dama, a ce mu samu daman zuwa, sai mu ɗauki fararen raƙuma mu ta gudu muna sauri har mu je mu ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace halaftu bi dhil arshi alladhi fawqahu istawa, law ista'tu lakhtartu ad-dunuwa ala an-nawa, min as-sadiq al-masduq murshid man nawa, hanini ila luqyahu muhtadimul jawa, wa dam'i ala mathwahu muttasilu sahhi. Yace halaftu, na rantse, bizil arshi, da ma'abocin al'arshi, allazi stawa, wanda ya daidaita, fauqahu, a samansa. Wato na rantse da Ubangiji ta'ala da yake saman al'arshinsa. Lawistatu, da na samu dama, laktartu dunuwa, da sai in zaɓi kusanci da manzala sa sama, alannawa, akan nisanta. Da ba zan zaɓi nisanta da sai zama gidana yana Madina da ina da iko, ba zai zama ina wata nisan duniya ba. Yace da sai in zaɓi kusancin minas sadiki, daga mai gaskiya, almasduki, wanda ake bawa labari na gaskiya. Mun sha gyara wannan fassaran ko? As-sadiqul masduq da ya zo a hadisi, as-sadiqu mai gaskiya, al-masduqu wanda ake bawa labari na gaskiya. Karka ce wanda ake gaskantawa, inda haka ne sai a ce al-musaddaqu. Kuma yabon ya fifita in an ce al-masduqu, wato duk labaran da aka bashi wahayi ne, ba ƙarya a ciki. Shi yasa in ya baka kawai ka karɓa. Amma in ka ce abun gaskantawa, ai wasu sun ƙaryata shi. Amma ba labaran da ake bashi na wahayi wanda zai zama ba haka ba ne, duk gaskiya ne. Murshidi man gawa, kuma shine mai shiryar da man gawa, wanda ya bata. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. So da haka da sai in zaɓi kusanci ga manzo Allah sa sama mai gaskiya, abun bawa labari na gaskiya, mai shiryar da wanda ya bata. Yace hanini, begena, shine hanin, ahinnu ina bege. Hanini, begena, ila luqyahu, zuwa ga haɗuwa da manzo Allah sa sama, muhtadimul jawa, mai ƙuƙunan sasanni ne. Wato yana jin ƙunan abun a cikin ransa, begen da yake don ya haɗu da manzo Allah sa sama. Wa dam'i, hawaye na kuma, muttasilu sahi, mai saduwan zuba ne, alama sawahu, a bisa mazauninsa. Wato ya zubo ya sake zubowa kullum, wato yana kuka, zuciyarsa na ƙuƙuna don bai samu ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yace huwal birru, huwal barru ko huwal barru la yakhfa wuduhu tariqihi, huwal haqqu man adahu ghussa biriqihi, huwa sidqu la man jalin ghairi fariqihi, hafilu thana'i qasirun an huquqihi, walil bahri qa'run laysa yudraku bis sabhi. Yace huwal barru, manzo Allah sama shine mai kyautatawa. In an ce albarru mai kyau, ko baharu ne kam albarru ko shine mai kyautatawa, mai kyautatawa. La, wato baharu ma zai iya shiga a nan ko, domin bahar kogi yana kyauta, shi ma mai kyauta. Huwal barru shine mai kyautatawa. La yakhfa wuduhu tariqihi, bayyanan tafarkin sa la yakhfa, baya buya. Wato tafarkin manzo sama a bayyane yake. Taraktukum alal mahajjati albayda layluha kanahariha la yazigu anha illa halik. Ya bar al'ummarsa akan wato hanya wanda take fara, darenta kaman yininta, ba mai karkata ya batta sai halakeke. To manzo sama tafarkin sa a bayyane yake. Ar-ra'yu laylun wal hadithu naharu. Huwa al-haqqu, manzo sama shine gaskiya.
Man adahu, duk wanda yake gaba da shi, ghussa, sai a makure shi, biriqihi, da yawunsa. Wato duk wanda yake gaba da maza su ma ya halaka. In wani bai kashe shi ba ma da takobi ko ya makure shi, yawunsa ma zai makure shi ya mutu, da kansa zai halaka. Shine ma'anan ghussa biriqihi, za a makure shi a shaƙe shi biriqihi, da yawunsa. Huwa sidqu, shine gaskiya, sallallahu alaihi wasallam. La manja, babu matsira, wato matsirata inda za a tsira li ghairi fariqihi, inda ba jama'arsa ba. Babu matsira li ghairi fariqihi, ga wa'inda ba jama'ansa ba. So da haka babu yadda za a ka samu tsira sai in kai kana cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya zo hadisi ya ce ba wanda zai ji labari na cikin wannan al'umman ko yana da wani addinin kuma bai yi imani da ni ba face ya shiga wutar jahannama. Inna ad-dina indallahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Saboda haka in baka bi manzo Allah sallallahu alaihi ba, ba za ka samu tsira ba. Wato babu tsira lin ghairi fariqihi, ga wasu jama'an wanda ba nasa ba. A cikin al'umma samma Ahlus sunna su ne wanda ba za su shiga wuta ba. Duk sauran al'ummatan, ƙungiyoyi ƙungiyoyi, jama'a da yawa da suka canja aƙida da sunnar manzo sama, sai sun shiga wutar jahannama kafin su shiga aljanna, ko da suna da imani. Sai dai mutum ya canja aƙida kuma gaba ɗaya ya canja tauhidi, to wannan kuma ya koma cikin kafurai, shi aljannan ma bai zai shiga ba. Kamar yadda ya zo a hadisi, ya ce hafilu sana'i, taron yabona, wato hafil kamar hafla, taro, wato yawan yabona, ƙasirun, mai takaita ne an hukukihi, daga haƙoƙin manzala sa. Wato duk da yabon da nake mai yawan nan, amma har yanzu yabon ya takaita, bai ba wa manzala sama haƙiƙanin haƙƙinsa na yabo ba. Walil bahri qarun, ya ce walil bahri qarun, kogi yana da ƙarun zurfi, laysa yudraku bis sabhi, wanda ba a riskansa da iyo. Ko ka shiga ka nitse, baka isa ka iso ƙasan zurfin kogi ba. Sai dai kwarin garin ku kenan gon. Amma kogi mai ma'anan kogi, ka nitse har ka je can ƙarƙashin sa, ya ce ba a riskansa da wannan. Ko irin su tekun nan da sauransu. Abin da yake son ya ce shine yabon manzala sama kogi ne, baka isa ka ƙure shi ba. Sai dai ka iya abin da zaka iya, saboda siffofinsa suna da yawa. Siffofinsa ne yabo ka ce zaka kirge su, shine kaza shine kaza, ba za ka iya ba. Sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda in ka je wanka kogi sama sama kake iyo, ba za ka iya shiga can ƙarƙashin ƙasa ba ka ƙure. Yace ilallahi ashku harra nari jawanihi li faqdi nabiyyin qa'imin bil masalihi karimil masa'i bazilin nil nasa'ihi habastu alaihi ra'sa mali mada'ihi li ilmi bi ad'afil mathubati fi rifi. Ilallahi ashku, zuwa ga Allah ne nake kai kukan harra nari jawanihi, wato ƙoƙonan wutan begena, zuwa ga manzo sama nake, ai zuwa ga Allah nake kai kuka. Ta inda wani ne da yayi laifi. Ilallahi, zuwa ga Allah ne ashku nake kai kukan harra nari jawani, wato ƙoƙonan wutan sasannina, wato ƙoƙonan da yake ji a jikinsa a ƙirjinsa na son manzala sa sama, to yana kai kukan wannan zuwa ga Allah, Allah ya share masa hawayensa. Li faqdi nabiyyin, saboda rashin annabi, ƙa'imin wanda ya tsaya bil masalihi, da maslahohin musulmi. Almasali jam'u maslaha, shine manfa'a, amfani. Saboda haka duk abin da manzo sama ya zo da shi alkhairi ne. Ma min khairin illa dalla ummatahu alayhi wa ma min sharrin illa hazzara ummatahu minhu. Duk wani alkhairi ya nuna musu, duk wani sharri ya tsoratar da su. Kaga ya tsaya da maslahohin al'ummarsa kuma har sai ya ga sun shiga aljanna. Ko alkiyama aka ta sa zai dinga cewa ummati ummati, al'ummata al'ummata, har sai ya shigar da su, yayi ta ceto sai ya shigar da su aljanna gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Haka ake son shugaba. Ka ceto al'ummanka daga cikin wahala ko cikin halaka, sai dai abin da ya fi ƙarfinka. Karimin masa'i, mai darajan ayyuka ne, sallallahu alaihi wasallam. Wato mai ɗaukakan ayyuka ne. Almasa'i shine jam'u mas'an, shine aiki. Ayyukansa manya-manya ne. Bazilin, mai bayarwa lelin nasa'ihi, ga nasihu, wato mai ba da nasiha ne. Nasiha, in an ce nasiha ba wa'azi kawai ba, duk wani abu da zai amfane ka in aka maka shi to an maka nasiha. Duk abin da in na baka kuɗi kyauta na maka nasiha, in na baka sadaka na maka nasiha, Idan na baka shawara, na maka nasiha. In na maka wa'azi, na maka nasiha. Na baka kuɗi, na yi maka nasiha. Na taimake ka, na ɗora maka wani kayanka a kanka, na maka nasiha. Na rage maka hanya, na maka nasiha. Nasiha duk wani abu mai amfani. Shi yasa ya zo a hadisi, addinu an nasiha. Addini nasiha ne. Suka ce nasiha nan shine abun nan iradatu jumlatil khairi hiyazatan li hazil mamsuhi, nufin jumla na alkhairi. Shi yasa aka ce nasiha ne ga Allah. Kaga ba wa'azi za ka yi wa Allah, kai imani da shi, ka kaɗe tashi wajen ibada, ka bauta masa, ka gaskanta shi, shine nasihan kenan. Nasiha ne ga manzon sama, kai imani da shi, ka masa da'a, ka bi sunnansa. Nasiha ne ga alqur'ani, kai imani da qur'ani, kai biyayya da alqur'ani. Nasiha ne ga shugabannin musulmi, ka musu da'a, in sun kauce hanya ka da su daidai in zaka iya. Nasiha ce ga dukkan sauran musulmi, ka amfanar da su, ka musu nasiha, ka musu, ka ba, ka masu abin nan, kai musu umarni da kyakkyawa ake, ka hana su daga munanan ayyuka. Saboda haka kalmar nasiha ba tana nufin wa'azi kawai ba. To manzo sama mai ba da nasihu ne, wato mai amfanin al'umma ne. Yace habastu alaihi ra'sa mali, habastu na tsare ra'asa mali mada'ihi, jarin yabona alaihi ga manzo Allah sallallahu. Wato duk uwar kuɗin na, jarin na gaba ɗaya na yabo, to ni na tsare shi ne kawai iya manzon Allah sallallahu zan yaba. In an ce ra'su malin shine jari, arribhu kuma shine me? Shine riba. To da aka ya ce habbastu, na tsare ra'asa mali mada'ihi, wato jarin yabona alaihi ga manzon Allah sallallahu, shi kaɗai zan dinga yabo. Idan ya zai ga mana a can gaba, abin nan don da yake yabon wani manzon sama wasa yake yi. Yace madihu siwal muhtari bil aqli abasu, wanda yake yabon wani ba manzon sama yana wasa da hankali ne kawai, yana wasa da hankalinsa ne. Yace li ilmi, saboda sani na, bi adafil masubati, da ninkin ninkin lada da za a bayar fi rufi a wajen riba. Kaga nan ma akwai isti'ara ko? Kaga ra'su mali yabon shine jarin, ladan da za a bashi kuma sai ce shine riba. Ya kwatanta yabon nasa da kasuwanci kenan, kamar dan kasuwa ne, ga jarinsa kuma ga riban da yake samu. To in yana yabon jari ne, ladan da yake samu shine riba. Bi najmil hawa fil Mustafa sahha maulidi, fama ziltu fihi dha hawan mutajaddidi, faya man lahu qalbun li awsafihi sadi, kuzu fi imtidahi al-hashimi Muhammadi, ajaiba la tanfakku tanmi wa tarsakhu. Yace bi najmil hawa, da tauraro ne na so, fil Mustafa, dangane da abun zaɓi shine manzala sama, sahha maulidi, haihuwa na ma ya inganta. Wato ba don son da nake wa manzala sama ba, da ba amfanin haihuwa na ma, ba amfanin zuwa na duniya. Fama ziltu, ban gushe ba, za hawan, ma'abocin so ne, mutajaddidi, wanda yake sabantuwa, fihi, dangane da manzala sama. Kullun son sabantuwa, wato son kullun kaman sabo yake, baya tsufa. Ba irin son masu neman aure ba, kafin ta zo kana son ta, tana amarya da an ɗan kwan biyu shikenan, da sai dai ta dinga haƙuri da kai kawai, kai ma kana haƙuri da ita. Fa ya mallahu qalbun, ya wanda yake da zuciya sadi, mai jin kishirwa, li ausafihi, ga siffofin manzala sassama. Wato ya wanda yake son ya ji siffofin manzala sassama kamar yadda mai kishirwa yake son ya sha ruwa. To khuzu, ku riƙe, fimtidahil Hashimi, wajen yabon ba Hashimi Muhammadi, annabi Muhammad sassama, ajaibu, abubuwan mamaki. Wato zai gaya maka abubuwan mamaki na yabon manzala sassama, na siffofinsa. Yace la tanfakku, abubuwan mamakin ba sa gushewa, tanmi, suna ƙaruwa ne, wa tarsaku, kuma suna tabbata. Saboda haka zai dinga gaya maka abubuwa na mamaki na siffofin manzala sama wanda ba za su gushe ba, ƙaruwa suke kuma suna tabbata a zuciyanka. Idan ka ji hankalinka ya kama, kuma a ƙara maka gobe, jibi ma a ƙara maka. Sallallahu alaihi wasallam. To nan ma kaga ya siffanta wanda yake son ya san siffofin manzala sama da mai jin ƙishirwa. Yanzu in kana jin ƙishirwa sosai, kana buƙatar ruwa, ka ga yadda kake begen ruwan. Ko da yake a irin wannan zamanin fa duk ba za a gane irin wannan kwatancin ba. Sai irin lokacin da ake tafiya cikin jeji babu ruwa, gaba jeji ba jeji, can za a je a samu ruwan. To irin wannan ne mutum zai abu na. Amma ka cikin gari, kana rayuwa cikin gari, A mota ma a tsaya in sai ruwa in sha ana, ai da yawa yanzu ba a san ma kishirwa ba ai. Wasu wanda ya azumi. To azumi ma ana zafin rana kenan. Amma irin azumi mai sauƙi da muke yanzu, kaga shi ma ba wani tashin hankali da kake da shi na kishirwa. Amma shekarun baya da aka yi irin rana shekara 30 da suka shige nan, aka yi azumi mai wahala, ko bai kai 30 ba ne wanda aka yi ta suman nan ana, to irin wannan kaga mutum ya san kishirwa, ya san kishirwa. A ce kana Allah Allah abun nan magariba ta yi nan ma sai ka fara da ruwan ɗumi, in ba haka ba zai murɗe maka ciki ruwan sanyi. To irin wannan a ce kaga tsananin buƙata kenan. To ya zama kana son sanin siffofin manzo sama kamar yanda kana tsananin bukatan ka san su, kamar yadda mai jin kishirwa ke tsananin bukatan ruwa, ko mai jin yunwa sosai ke tsananin bukatan abinci. Ya si yayi amfani da kishirwa saboda kishirwa shi yafi wahalarwa. Mai kishirwa shi yafi buƙatar ruwa fiye da yadda mai yunwa yake bukatan abinci, saboda lokacin da zaka ɗauka kana jin yunwa baka halaka ba, idan kishirwa ne zaka halaka. Saboda ruwa fi amfani fiye da abinci a jikin mutum, ko abu jikin mutum ya fi buƙatar ruwa fiye da abinci. Tuna gani a nan da mu tsaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.